Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Litinin 7 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan Janairun shekarar 2026. A yau Litinin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC a hukumance. Mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Gwamnan dai ya fice daga jam'iyyar NNPP a ranar Juma'a da ta gabata. Ma'aikatan gwamnatin tarayya sun bayyana farin cikin su ga sabuwar dokar haraji wadda ta ba su damar samun ƙarin albashin watan Janairun da muke ciki. A albashin na Janairu an rage kuɗaɗen haraji da aka saba cirewa ma'aikatan a baya. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a jiya Lahadi ya kai wa jami'an soji ziyara da ke ƙananan hukumomin Gwarzo, Shanono, Tsanyawa a mazaɓar Kano ta Arewa da ke jihar don ƙarfafa musu aikin kawar da harin 'yan ta'adda da kuma hana su shigowa daga maƙwabtan jihohi. Biyo bayan shigowar wasu ɓangarori daban-daban daga cikin ƙananan hukumomi ukun, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar da rundunar da suka haɗa da sojoji, 'yan sanda da jami'an farar hula a wuraren da suka kai harin don bayar da tsaro. Ministan jiragen sama Festus Keyamo ya ce tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya matse kansa ƙololuwa a tarihin siyasarsa bayan da ya ƙi komawa jam'iyyar APC. Ya bayyana haka a jiya Lahadi inda ya ce a da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana burge shi a koda yaushe, amma ci gaban siyasar yanzu ya bar Kwankwaso yana fuskantar mabambantan ra'ayoyi. Tsohon gwamnan jihar Ogun Sanata Ibikunle Amosun ya ce kamata ya yi yankin kudancin Najeriya su baiwa gwamnatin shugaba Tinubu damar mulkin ƙasar tsawon shekara 8 kamar yadda kowane shugaban ƙasa bisa tsarin karɓa-karɓa da ake yi a ƙasar. Amosun ya bayyana haka ne a jiya Lahadi a Abeokuta a yayin da yake yi wa mambobin jam'iyyar APC bayani da suka halarci bikin cika shekararsa 68. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.